Yan uwa masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Mudassir Adam Shu'aibu, wanda an haife ni a nan cikin Kano, unguwar Mai Aduwa, a shekara hijira miladiya tana 1974, wanda na fara karatun Alƙur'ani mai girma a hannun mahaifina. Kasancewar gidan namu daman gidan makaranta ne, tsangaya ce. To nan na ci gaba da karatun Alƙur'ani sai da na kai har izu 54 tukunna, sai kuma mahaifina ya ga cewa karatun gida akwai buƙatar a ɗan zagaya kamar yadda yake al'adance. To saboda haka sai ya nemi ya kai ni Maiduguri. To akwai wani amininsa, Malam Haruna, a sirikin Malam Isa Ɗan Kwandarai, Allah ya ji kansu baki ɗaya, ya rasu. To sai yake ba shi shawarar cewa a'a, ai ba sai an kai ni Maiduguri ba, a nan cikin Kanan nan ma akwai inda za a kai ni wanda zan yi karatu insha Allah, kamar a Maiduguri ma, amma bai fi ba. Saboda a lokacin shi sirkinsa Malam Ɗan Kwandarai, tsangayarsa ya fi mutum 1000 ana karatun Ƙur'ani, kwana ake ana yi. Aka kai ni aka danƙa ni wajen wannan malami Gwani Isa Malam Ɗan Kwandarai. To nan na zauna a wajensa cikin yan uwa almajirai. Da yake mu iyayenmu ne suka kai mu, to shi malamin da kansa muke zuwa mu ba hadda a cikin gida. Hadda Allah ya sa aka kammala Alƙur'anin, kuma duk dai hanyoyi da ake bi na su irin satu da wane ne don a tabbatar tilawa da shi kansa Alƙur'anin ya zauna. To da an bi wannan hanyoyi na zo na rubuta Alƙur'ani a ɗaya, biyu, sannan kuma sai na ci gaba da har zuwa wannan lokaci ban yi makarantar zamani ba. Na tafi na ci gaba da yawa-yawa, kamar ina zuwa can abin nan kudancin Najeriya, akwai gari Delta, akwai gari Warri a Delta, a jihar Delta. To na jajje wannan garin, a nan na buɗe musu makarantar Islamiyya, muna ta karatu da su. Ni ma na haɗu da wani malami daga Maiduguri, na ƙara muraja Alƙur'ani da shi, ana kiransa Gwani Tahir, wanda ya taɓa yin alƙalancin ƙasa na musabaka Alƙur'ani tamu ta nan Najeriya. Bayan dawowa ta sai na ga cewa to ashe ya kamata a ce an na faɗa karatun zamani. To nan sai Allah ya taimake ni sai na shiga musabaka, na shiga musabaka izu 40. To sai a lokacin na rinka yin na biyu, kuma na ci gaba da ƙoƙari. Shekara da ta dawo, to kuma a dai izu 40 ɗin shi ne Allah ya bani na ɗaya a matakin ƙaramar hukuma, sannan ta shiyya zone kenan, sannan ta state, ta jiha kenan, inda muka yi musabakan mu a wancan lokaci ta ƙasa a birnin Ibadan. Wato a birnin Ibadan nan ma dai matsayin da Allah ya saba bani shi na yi, wato na ɗaya a matakin ƙasa izu 40. Saboda haka ni ne na wakilci Najeriya a wannan shekara, wato 1999. Kuma kusan wannan na ɗayan ni ne farkon wanda na buɗe na ɗaya a musabaka ta duniya. Na gode Allah akan wannan. To wannan sai ta bani dama cewa to me zai hana in zo in ci gaba da karatun zamani. Akwai Alhaji Ado Ɗan Dawaki, Allah ya ji kansa da rahama, a ubangidana ne, ina koyar masa da yara. To ganin cewa an samu wannan gagarumar nasara, sai yake cewa to ma in nemi duk inda nake son in je karatu, shi zai ɗauki nauyin wannan karatu na. To sai na ce masa ai Masar nake so. Ya haɗa ni da yaransa da ake kira Nura. Shi kenan muka tafi, na je Kai tsaye su Masar, Azhar, ko kana da takarda ko ba ka da takarda, za su yi ma jarrabawa, su duba su ga iya ƙoƙarinka, inda ya dace da kai sai a saka ajin. Suka ce wannan ai karatunka ya fi matsayin na sakandare ma, saboda haka bar mu saka diploma. Shine suka sani a wani ma'ahad da ake kira Ma'ahadul Qira'at wa Dirasatul Islamiyya a nan Alkahira. To saboda haka na yi tsawon shekara 3 kenan a wannan ma'ahad, na samu alhamdulillah shahadatu aliyatul qira'at, wanda ƙira'o'in nan guda 10 min tariqi tayyiba da tariqi durra duk ana karantawa, kuma duk sai da suka samu ka haddace su, da sauran littattafai na rasmu da na waye da kuma sauran ilimin na addinin Musulunci. To alhamdulillah, na so na ci gaba, Allah bai yi ba. Sai na to wannan idafa zuwa kuma malamai da muke bin su na soro, su ma din muna karɓan kira'at a wajensu, kamar su Sheikh Rida, Allah ya ji kansa ya rasu, Sheikh Fatih, duk mun yi karatu a wajensu, wato a gidaddajinsu na kira'at kenan. To ina cikin haka kuma Laraban Saudiya suka zo. Daman na taɓa yin daura tun ina Masar da na zo hutu. To da na je muka gaisa da su bayan shekaru, suka gane ni saboda albarkar Ƙur'ani. To suka ce yanzu a ina nake? Na ce ai ina nan ina koyarwa. Sai suka ce na yi digiri? Na ce a'a, ban yi digiri ba. Suka ce to kana son kai digiri? Na ce eh, ƙwarai da gaske. To take aka sa aka min interview. Wata shekarar da ta dawo, kamar yadda al'ada ta gudana, to sai aka zo min da admission na jami'an Musulunci ta Madina. To saboda haka na je Jami'an Musulunci ta Madina, na yi digiri akan Alkur'ani da kuma dirasatul Islamiyya a Kulliyatul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya. Sai na samu wata dama ta tafiya Malaysia a matsayin koyar da kira'at da ulumul Qur'an. To na je can ma suka ɗauke ni kwantaragi, na yi shekara 3 ina koyar da wannan ilimin muka. To kawai sai na ga cewa koma za ta yi min wahala. To sai na nemi aiki a nan Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies kenan. To Allah ya sa suka ɗauke ni, yanzu dai ina ciki har yanzu, wanda na riƙe matsayi daban-daban a ciki kamar su HOD da coordinator da dai sauransu. Na je biyu ke na yi, alhamdulillah, na yi masters a kan Islamic Studies, kuma na ƙara ci gaba na yi har PhD, wanda alhamdulillah an gama a cikin nasara. Alhamdulillah, Alkur'ani ya yi mana gata ƙwarai da gaske. Daga cikin wannan akwai lokacin ina Saudiya, wani masallaci na unguwa da yake na je da iyali daga baya, ina halarta wannan masallaci, sai mai masallacin ya ji idan liman ya dan kauce tilawa sai in gyara masa. To wata ran dai sai yake cewa to kai daga ina kake, hafizin Alkur'ani ne kai? Na ce ƙwarai da gaske. Ina kake karatu? A Jami'ar Islamiyya kaza kaza. Sai ce to gobe da asuba ka zo da wuri, kai ne za ka yi mana sallah. To Allah da yake masu ai da na yi wannan sallah kuwa, mutumin nan ya yi ta munna, ya ta munna, ya ta irin abin nan na Laraba a runguma mutum. Bai gushe da ni ba sai da ya kai wani katafaren kanti a unguwar, ashe kantinsa ne. Sai ke cewa wannan da kuke gani, ya gaya ma'aikatan kantin cewa wannan da kuke gani hafizin Alkur'ani ne, saboda haka na ba shi dama kullum ya zo kantin ne karɓar duk abin da yake so. To gaskiyar dai lamari, duk ma a ƙasashen da na zauna, duk irin wannan abubuwan sun faru na falala da nasara ta Alkur'ani, ba zan iya wasafa su ba, sai dai in ce Allah ya ƙara mana nasara kuma ya sa mu cikin ceton Alkur'ani duniya da lahira. To gaskiya alhamdulillah akwai ɗalibai masu sha'awa na wannan fanni na ƙira'at, akwai su ƙwarai da gaske, muna ganin su. Za ga wani ya kulla kansa da ɗan taimakon wani malami yana ɗan nusar da shi, sai ga ya iya ƙira'a ɗaya, biyu, uku. Kai akwai wanda ma za ga ya iya ƙira'a har bakwai ɗin. Yanzu ka ga mu nan legal Ai da mu ake ta koyi wajen wasu da yawa daga cikin kwalejoji, suna zuwa su ɗauki manhaja ta mu ta karantar da Ƙur'ani da riwayoyinsa da kuma abin nan. To hatta mu ɗin ma za ka ga kira ɗin ba yadda ya kamata, yawan ko kuma period, yawan period ko awoyi da ya kamata a bata ba shi ake bata ba. Tunda misali ka kaman a Madina misali, za ka ga ƙira'at an bata awa 3 na safe, san ran Asabar, da yake ran Asabar suke fara karatu, shine kamar Monday tasu, a fara a bata ita Asabar awa 3, sannan Lahadi awa 3, Litinin awa 3. To amma mu nan fa a sati awa 2 kawai ake yi fa ake ƙira'a ɗin nan. To amma dai gaskiya alhamdulillah akwai albarka cikin ɗalibanmu, wa'insu haƙiƙa suna ƙoƙari ɗin. Yanzu ina da wani ɗalibi, yaro ne a ina zaton ya ma gama masters a ɓangaren sciences ne. A gabana ya Shaɗibiya ya haddace, ya zo waccan durra ɗin ya haddace. Yanzu magana yake ta Tayyibatun Nashr fil Qira'atil Ashr, wato al Qira'atil Ashr al Kubra ita yake nema. To gaskiya alhamdulillah muna akwai alheri ƙwarai a cikin mustaqbalin ɗalibanmu, suna son abin sosai. Lalle kan ina da experience ƙwarai a musabaka tun da na dawo, tun ina jin tun 93, lokacin su Malam Ƙarami da su Malam Ɗanlami, wanda su ne alƙalan musabaka na farko. Mu kuma kasancewa alhamdulillah mun ci musabaka nan tun daga tun wuri-wuri, to mu aka sa kaman reserve na alƙalai, in ba wannan ya dan tashi, to mu za mu zauna, ni da Man Sani Armiyau, wanda shi yanzu shine chief judge na ƙasa na musabaka, na alƙalin musabaka. To saboda haka alhamdulillahi na samu experience ƙwarai da gaske. Kuma kafin ma in kai waccan ansa taka, ina so a taya ni murna, akwai musabaka tana na Asma'u a nan da yi Kano ta state da ake yi, ni ne chief judge. Haka ma a satin da ya wuce sun ɗauke ni chief judge a matsayin chief judge na ƙasa na su alƙalan musabaka ɗin. To gaskiya abubuwan dai duka bai wuce ita musabaka, gaskiyar lamari tilawa ce take wahal da yaranmu. To amma dai gaskiya ni abin da nake gani, taɗibiƙi ma yana daga cikin abubuwan da ke kada ɗalibanmu, saboda taɗibiƙin nan abubuwa ne ƙanana da ake neman su, wanda ba kowa ba kuma mutane ne za su iya gane shi ba, sai wanda suke a cikin fannin. To za a ga mutum ba malami ya samu ba wanda ya turke shi ya koya masa wannan abubuwan, to shi ne za a ga mutum yana ta shiga musabaka baya ci. To da zaran kuma ya gano kan al'amarin, za ga insha Allah yana shiga zai haye. To amma dai jigo a cikin musabaka shine tilawa. Mutum yana da tilawa mai ƙarfi, yana da taɗibiƙinsa gwargwadon iko, to Allah da wayannan su ne masu cin musabaka. Mutum ya yi wa kansa jadwali, wato ya wa kansa timetable na yadda zai rinka muraja alƙur'anin nan. Duk inda ka haddace, ka rinka sa cikin sallar dare, ka rinka sa shi cikin sallah. Dan ni yanzu gaskiya alhamdulillah kusan tun shekara 30 da ta wuce ba da wani karatun da ya wuce in sa karatu na cikin sallar dare. Ban da lokacin ma yin karatukan, har zargin kaina nake yi ba na karatu sosai. To amma zai wahala, Alƙur'ani mu'jiza ne da shi, a ce na kama karatu izu 1, izu 2, ka ji na yi tuntuɓe. Wannan ba alfahari nake ba, falala ce daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma ina ga mutane abin nan muhimmancin sa karatu na Ƙur'ani cikin salloli. Mutum ya ɗauko tun daga Bakara. Yanzu ka ga akwai masallaci nan da ka fita, ni nake musu sallah asuba. To kusan mun yi sauka wajen biyar da su, kuma abin sha'awa ma da riwayoyi daban-daban. In na sauka da wannan riwaya, to kuma sai in dawo da wannan riwaya. To wannan yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen mutum ya zama tilawarsa ta zauna sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. صدق الله العظيم.